Muna kan hanyar mu ta zuwa tsibirin Kurimba, inda hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke shirin kai abincin, sai dai jirgin ruwanmu ya tsaya. Igiyar ruwa ta yi ƙarfi, tilas mu ƙarasa a ƙafa. Mun kwashe tsawon rabin sa'a muna tafiya yanzu haka, ba mu san abin da ya rage mana ba, wala Allah nan da awa 2 mu isa.
Let's see how the rest continues.
Mun yi tafiya mai tsawo cikin teku da bishiyoyi. A ƙarshe mun iske rukunin farko na mutanen da ke yankin. Mun isa tsibirin da masu tsatsauran ra'ayin addinin suka kai hari bara. Sun yi fashi tare da kashe mutane biyu. Lokacin da muka isa wajen rabon abincin, jagoran yankin ya ce 'yan ta'addan sun sace yara 30. Bayan shekara guda ba a san wannan mummunan labarin ba, domin babu wutar lantarki ko hanyar sadarwa a tsibirin. Bish Oliveira ya rasa 'yarsa da ke da shekaru 16 a duniya mai suna Monorabo.
Waɗannan mutane azzalumai ne, sun zo daga uwa duniya sun kwashe mana yara ba tare da faɗa mana abin da suke buƙata ba. Ina cikin baƙin ciki, na kasa fahimta.
Isa Hamisi shaidan gani da ido ne lokacin da aka sace Monorabo. Ya tsallake rijiya da baya.
Sun ce za mu tafi da ku zuwa sansaninmu, za mu ba ku horo, mu koya muku yadda ake harbi, mu mayar da ku sojoji. Sai dai yara maza biyar da mata biyu da ni mun tsere akan hanya.
Bayan da suka ce za su mayar da yara maza sojoji, mai suka ce wa yara matan?
Sun ce za mu mayar da ku matanmu.
Al'ummomin ƙasa da ƙasa ba su ce komai ba kan wannan batun, kasancewar labarin bai fita ba tsawon shekara guda. Mutane da dama na zaune cikin fargabar fuskantar sabon hari. Kawo yanzu babu soja ko guda da aka ajiye domin ya ba su kariya.